Alaikum. To, alhamdulillah, duk abin da za a faɗa an faɗa, duk jawabin da za a yi muku jagora ya yi shi. So babu wani bayani wanda za mu ɗora a bisa bayanin shi wanda ya yi, sai dai in muku godiya kuma in ƙara ja muku kunne a tabbatar an samu katin zaɓen nan, kuma a tabbatar an samu katin jam'iyya. Shine zai tabbatar cewa kai cikakken ɗan jam'iyya ne, saboda duk abin da za ka yi, idan ba ka da waɗannan katunan guda biyu, to ba ka da wani hoɓɓasa wanda za ka yi, ba ka da wani kankan ba wanda za ka ce kai ɗan APC ne, ɗan ADC ne, sorry. So saboda haka 'yan NAPEP, ku kanku 'yan jarida ne na kanku. Duk wani labari da ka shiga a cikin kurkura, labarin da baka sani ba za ka ji shi. Duk labarin duniya, saboda kuna ɗaukar mata kala kala, kuma duk labari mai daɗi da na daɗi da na gulma da na ne za ka ji shi bakin ku mata. So kullum kun fi ɗaukar su, duk labaran duniya kuna ji a ciki. So yadda kuke jin labaran na haka a wajen su, haka za ku ta yaɗawa. Amma labari mai kyau muke nema, labari na ci gaba, labari na a jawo mana mutane su taho, a kwaɗaita musu wannan jam'iyya ga yadda take, ga shi manufarta, ga abin take so ta ita. Jam'iyya ce ta neman ceto talaka, jam'iyya ce ta kishin 'yan Najeriya dukansu. So wa'annan abubuwan su muke so da Allah ku ci gaba, ku ci gaba, ku ta yaɗawa, ta faɗakarwa matan da ke wanda ke shiga fasinjojin wanda ba san ma manufar ADC ba, da Allah a taya mu yaɗawa, a taya mu yaɗa, a taya mu faɗin muhimmancin ta, da kuma idan ta yi nasara ga shi ƙudurorinta, ga manufofinta wanda take so ta talaka na Najeriya. So da fatan kowa zai koma gidan shi lafiya. Ambassador, mun gode, mun gode ƙwarai. Irin wannan tarurruka irin su muke so a ta yi. Duk wanda yake da kishin wannan jam'iyya ya kamata ya je ya nemo jama'a, ya zo ya haɗa taro da tarukan nan za a yi ta ƙara wayar da mutane da kai. So Ubangiji Allah saka da alkhairi. Mun gode, ambassador, 'yan ƙungiyar NAPEP an gode, mata 'yan uwana da 'yan jarida da duka 'yan kwamiti ɗin ambassador, mun gode ƙwarai, an gode. Ubangiji Allah saka da alkhairi.